Kuma ka dangana, kuma ka yi ƙoƙari ka nemi wata matar ka yi aure.
Ni kaina ina so ya yi auren domin ina tunanin wa zai kula da tarbiyyar yaran nan.
A wannan mun riga mun gama magana. Don mun yi magana da shi, akwai matar da za ta zo ta riƙa duba su, kin san kuma suna zuwa makaranta. Don haka ne za ta zo ta riƙa duba su.
Wannan ya yi daidai. Ka yi ƙoƙari ka yi aure ba don komai ba saboda wacce za ta rinƙa kula maka da 'ya'yanka. Allah ya baka kamar Nusaiba. Ita kuma Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata.
Zan yi ƙoƙari, Umma, in ga cewa na auro wata matar. Amma gaskiya bana tunanin cewa zan samu wata mata kamar Nusaiba. Saboda a zamanin da ake ciki yanzu, mawuyacin abu ne ya ce za a samu mata da za ta kula da tarbiyyar 'ya'yan wata. Ko da ke yanzu dai na sa inna ta riƙa zuwa, za ta riƙa kula da su.
Waɗannan yara da ta bari, Allah ya amfana su.
Amin. Amira.
Ina Amira?
Tare kuka shiga da ita cikin kasuwan, tana ciki, ka baro ta a ciki.
Ba ta dawo ba?
Eh, Daddy, wata mata ta shiga, sun yi matuƙar kama da Umman Amira.
Ya sunanki? Amira? Ambani donut.
Amira.
Babanki ne? Malam, na ce ba? Malam. Eh? Bai kamata a ce an bar yarinya kamar karama kamar wannan tana bin mutane ba. Wata rana za ta iya bin mutum mugu ne kuma ya tafi da ita. Kaga bai kamata ba ko? Yawa, da Allah ya kiyaye.
Za ki kiyaye insha Allah.
To ba komai.
Lala miki da ba me sunan ki?
Me abin damuwa a cikin tambayan suna? Ai ba wani abu. Suna nasu highlight. Kuma ni matar aure ce. Sunan mijina Dr. Yazid. Babban likita ne a babban asibitin garin nan. Yayi?
Na gode.
A ba komai. Nawa ne kuɗin? Baby, kin ga na zama ummanki kenan ko?
Matarka ce, kar ka batta, ka dawo da ita gidanka. Ita ce uwar 'ya'yan nan naka. Wannan gaskiya ne. Matarka ka gani a Tahiru. Kar ka yi kokanto, ba kama ba ne, ita ce matarka Nusaiba.
A Tahiru, ka dinga yawaita yi min addu'a a duk lokacin da ka yi sallah, domin shi mamaci ba abin da yake buƙata face addu'a. Yaran nan ka kula da tarbiyyansu da kyau da karatunsu. Kar ka yarda da abin da zuciyarka take saƙa ma, domin ba gaskiya ba ne. Kuma ka daina yawaita tunani. Kar ka jefa kanka a cikin wani hali. So nawa mutum kan yi tunani har ya dace. Akwai rama da shiga mummunan hali ga mai yawan tunani.
Allah sarki. Duniya da daɗi take, amma ga makusanta Allah ba komai ba ce. Nusaiba, yau duniya ta yi mun baƙi ƙirin, baƙin da bai iya misaltuwa. Ba ni da bacci, bacci ya ƙaurace a tare da ni. Kullum da daddare sai saƙe-saƙen tunaninki nake yi. Kullum kuroki ce take min gizo. Na yadda kin koma ga Ubangiji, amma sai gashi Allah ya nuna minki kina raye a wani guri. Amma ba damuwa, na bar wa Allah komai, saboda shi ya fi kowa sanin komai game da rai. Na bar mishi komai.
Ka bar tunani, ka daina kuka, ka daina kuka.
Dr. Zid. Dr. Zid.
Yes?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Alhaji Attahiru. Babban ɗan kasuwa ne ni. Ni ne ciyaman ɗin 'yan gwanjo a garin nan. Akwai wata matsala ne wato wadda nake so tsakanin da kai mu samu maslaha a kai.
Amma gaskiya bata shafi sana'arka ba. To shine nake tunanin ko za ka iya bani lokaci saboda mu samu mu zauna mu samu fahimta.
Ok. Ina ganin mu sa ƙarfe 4 na yamma gobe in Allah ya yarda. Sai mu haɗu a Eatery, mu ɗan ci mu sha sai mu fahimci juna a gurin.
Ba damuwa. Na gode.
Ya mutanen gidan?
Duk suna da lafiya. Na zo ne in sanar da ku cewa inna tana kula da su yadda ya kamata.
Hatta iso ne?
Ƙwarai.
To madalla. To sai dai ina son in jawo hankalinka. Don Allah ka samu ka yi aure. Domin zamanka haka mu ba zai mana alheri ba.
Attahiru, na ga halin da kake ciki. Ka yi haƙuri, saboda yawan tunani zai iya haifa maka hawan jini ko ciwon zuciya. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ka yi ƙoƙari ka yi aure. Wataƙila ko ka ɗan ji sanyi a zuciyarka. Ka ji?
Haka ne kuma. Abin da ya faɗa ba ƙarya ba ne. Zan iya bakin ƙoƙarina. Amma sai dai wani lokaci mutum ya yawaita tunani akan abu, ba mamaki yana da gaskiya akan wannan abu. Sai dai kuma zan dogara ga Allah, saboda na san cewa shi ke yaye baƙin ciki masu baƙin ciki. Zan koma.
Madalla, ka yi haƙuri, ka daina zub da hawaye.
Ikon Allah. Ikon Allah cikin al'amarinsa akwai ban mamaki da al'ajabi. Lallai Ubangiji mai iko ne a bisa ya aikata fiye da haka a cikin mulkinsa. Alhaji Attahiru, zan so kuma na amince matar nan taka mu haɗa su ƙawance da matata su Highlight.
Ko da ke na baka hoto, amma ban ma bayani ba. Matar da take jikin hoton nan kimanin watan ta 3 kenan da rasuwa. Amma ina shigowa itiri har muka haɗu da matarka, sai zuciyata ta gaya min cewa matarka matata ce. Don haka na buƙaci in neme ka saboda in sanar da kai cewa matarka matata ce.
Ka sanar da ni cewa fa matarka ta rasu. Kana so ka nuna min cewa kenan ta dawo duniya don ta ci gaba da sabuwar rayuwa? Ni a sani na addini na ya nunar min da cewa idan mutum ya mutu ba shi da ikon ya dawo duniya don ya ci gaba da sabuwar rayuwa. Sai dai akwai ranar sakamako wadda duk mamaci ita yake jira. Amma Alhaji Attahir, to Allah in tambaye ka mana, kai da wani addini kai imani da shi?
Ubangiji na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuma yi imani da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alƙibla ta Ka'aba, sannan littafin bauta na Alkur'ani mai girma, littafin da ba taɓa yin masa ba. Taƙamata kuma Ahlul Baiti. Ina so ka san cewa Ubangiji na ya fi kowa sanin komai game da rai. Ɗan adam fa yana iya yin komai akan san zuciyarsa. Ko kuwa? Ni zuciyata ta gaya min cewa matarka matata ce, kuma zan iya tabbatar ma da haka. Abu ɗaya nake buƙata a gare ka, ka bani damar zuwa gidanka don in tabbatar maka da Ina da hujjar haka.
Na fahimce ka da irin matsayinka a cikin addininka. Amma waɗannan hujjoji da ka zo min da su ni ban gamsu da su ba, na cewar matata matarka ce. Sa'annan kuma waɗannan hotuna da ka nuna min na bikinku da matarka, ni ina ganin ai ɗan adam ka iya ɗaukan kowane irin hoto ya sarrafa shi a cikin kyamara. Kuma na sani cewa ɗan adam zai iya yin komai akan abin da yake so. Saboda haka Alhaji Tahir, zan baka wata dama na ka zo gidana kamar yadda ka umarta. Amma fa ka sani, ka sanar da ni cewa matarka ta rasu.
Ba ƙarya ba ne, matata ta rasu. Amma in na zo gidanka zan tabbatar maka da zance na gaskiya ne, saboda zuciyata ta sanar da ni haka.
Ashe da rabo za mu gana wata rana. Matar kamata ta ce da gona. Zancen da kake yi na ji shi kamar a mafarki. Idan barci kake yi gwara ka buɗe idonka. Ni da mijina bayan shi ban taɓa yin aure ba. Matar ka gane mota don ko ba ni ce ba. Ni kuka a rashin ki uwar ƴaƴana, banda sake jin daɗi ba shi a gona. Ni ban yi zato zan ganki ba duk nazarina. Yau kin dawo kin gyara dukan lamarina. Ni da mijina bayan shi ban taɓa yin aure ba. Matar ka gane mota don ko ba ni ce ba. Zancen da kake yi samsam bai daidai ba. Wannan mata ta ce ko baka gani ba. Mutum da mutum a duniya ko ba sa yi kama ba. Jika nemo matar ka wannan ba ita ce ba. Ashe da rabo za mu gana wata rana. Matar kamata ta ce da gona. Ni ka ga mijina da muka yi aure tun farko. Aure mai riba wanda cikinsa da karko. Ko a hanya ban taɓa ganin ka ba ka zama bako. Ni matar aure ce kuma ba ta kace ba.
Ta ce da gona. Ina zargi babu hankali a gare ka. Ni na ga zahiri baka san wace matarka. A ƙarshe lafiya gun ilahi zan roƙa maka. Matata ya ki gari na abar fari.
Ni da mijina bayan shi ban taɓa yin aure ba. Matar ka gane mota don ko ba ni ce ba.
Na gode da Allah subhanahu wataala ya dawo da kai cikin ƙoshin lafiya. Amma na fuskanta kamar kana cikin matsala. Kana buƙatar a gusar maka da abin da yake damunka.
Hakika ina cikin damuwa wanda raina fansa ne akan bakin cikin abin da zai raba ni da ke. Na kasance cikin mafarke-mafarke akan abin da zai raba aurenmu.
Ka kwantar da hankalinka. Ka sani a yanzu ni uwa ce. Dole ne mu yi tanadi mai kyau saboda arzikin da nake ɗauke da shi a cikina. Mu yawaita addu'a, mafarke-mafarkenka ya zama alkhairi a tsakaninmu. Sadaka ko idan muka jure yin ta, rufin asiri ne a gare mu.
Ban ga mafi kyau daga ganin fuskarki ba. Haka zalika ban ga mafi ƙamshi daga cikin zannuwanki ba. Ban ga mafi daɗin zance daga irin albishir ɗin da kika min a yanzu ba. Don Allah ki gaya mun wani irin tukuici zan baki akan wannan albishir da kika zo min da shi.
Kar ka damu, ya kai mai nufin alkhairi gare ni. Mu je mu zauna ka nutsu, ka ci abinci.
Matar kamata ta ce.
Lafiya na ka shigo cikin gidan.
Ko sallama ba kai ba? Kuma ga ka cikin wani yanayi na tunani da alamun akwai abin da ke damunka cikin zuciyarka.
Har yanzu zuciyata ta kasa daina tunanin abin da take sake-sake. Tunaninta kuma ya ƙi ƙauracewa daga gare ni. Har yanzu dai ina nan ina ta tunani, ina nazarin abin da nake tunani a kanta. Amma na san cewa in Allah ya yarda da sannu zan cimma nasara akan abin da nake tunani.
Wallahi babu nasara ga mutumin da yake tunanin matacce kuma da tunanin cewa za ta dawo ko kuma zai dawo su sake rayuwa a duniya. Ina tausaya maka, kada baƙin ciki ya tasiri a zuciyarka. Don kuwa na sani mutuwa ita ce kaɗai hutun masu baƙin ciki. Haƙuri da dangana su ne halin mummunai makusanta Allah.
Daddy, yaushe za ka sake kai mu gurin Umma?
Amira, ki haƙuri da abin da muka runguma na rashinta.
Matar kamata ta ce.
Amin wa alaikum salam.
Matar kamata ta ce.
Lafiya lau, lafiya lau. Bismillah, ku zauna.
Doctor, wa'annan yaran su ne hujjar da na gaya ma cewa zan kawo da zai tabbatar maka da cewa matarka matata ce. In ka kalle su gaba ɗaya, za ka cewa sun yi kama da mahaifiyarsu.
Gaskiya, eh to gaskiya kan yaran daga ganin su sun yi kama da uwarsu wacce ta rasu. To amma sai dai daga cikin irin hujjojin da na so ka gabatar min da su, wato na so a ce ka zo da wata hujja ce wadda za ta iya fahimtar da ni in gamsu akan cewa matarka ita ce matar da aka aura mun. To amma kafin nan ni zan gabatar maka da abin da ina tunanin in Allah da mai yiwuwa kai zai iya kawar maka da naka tunanin. Suhailat! Suhaila!
Na'am.
Please come.
Matar ka mata ta ce.
Sweetheart. Ah, yau baki ne a gidan namu haka?
Matar ka mata ta ce.
Ai wato shi Alhaji ya mun bayani ya ce ai kun haɗu da shi a Itri. A daidai wani lokaci sai zuciyarsa ta bashi cewa ai ke matarsa ce. Kuma har yana cewa waɗannan yara guda uku ma ba je ki gurin ubanki.
Nusaiba, tun da kika rabu da mu, hankalinmu bai kwanta ba. Da ni da yaran nan gaba ɗaya mun shiga wani hali na ƙuncin rayuwa. Amma ni abin da ya ɗore mun kai shine, da kika tashi dawowa, baki dawo gurina ba, kika dawo nan gidan kike rayuwa. Ai da kin dawo gurina kin rayu da ni, ki ci gaba kuma da kula da 'ya'yanki. Ina ganin da
Malam, ka gani ban san ka ba. Ban taba ganin ka ba, ban taba aure ba, ballantana aihuwa. Wannan shine mijina na farko a duniya, kuma ba na so na rabu da shi na auri wani namijin. Ya aka yi kai ka rabu da naka matar?
Matata kimanin wata 3 da ya wuce ta rasu. Amma ina ganin ki da tabbatar da cewa ke ce matata.
Ya kake magana irin na masu taɓin hankali? Shikenan saboda matarka ta mutu, sai ka ce ni ce matarka. Ka dinga dangana ni da matar da ta mutu.
Suhaila! Suhaila! Alhaji, ku tattara kai da 'ya'yanka ku bar min gidana. Na fahimci ka zo ne ka raba ni da iyalina. Na kira ka gidan nan ne a dalilin don in fahimci ko akwai wata alaƙa a tsakaninka da matata. To na fahimci ba abin da ba za ka iya aikatawa akan iyalina ba don na fahimci kana son ta. Saboda haka ka tattara da kai da 'ya'yanka ku bar min gidana tun kafin ranku ya ɓaci.
Doctor, ina so kasancewa din rintsi komai daren daɗewa matata sai ta dawo gare ni, ko kana so ko baka so. Sannan kuma daga yau za mu yi yaƙi akan abu ɗaya ni da kai. Matarka matata ce.
Matarka matata ce. Matarka matata ce. Matarka matata ce.
Matar ka matata ce.
Kamata ta ce. Matar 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 kamata ta ce.